Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Sati 2 kenan da dawowarsu, Zina na da zaune ɗaki tana jiyo hayaniya a falo. Tashi ta fara yi ta yi ta fara takawa a hankali don wani jiri kwana biyun nan yake ɗibar ta tun bayan dawowarsu Lagos. Ba kasafai ma ta cika son yin magana ba don ji take tamkar da ta buɗe baki amai za ta yi. Ko girki yanzu sai dai Yarima ya musu take away, ita har abin ma ya fara bata tsoro. Tana fita falo ta ga baƙi ne kusan su biyar sai aikin juyar da kujeru suke yi suna canja yanayin zaman komai da yake falon. Sai da ta saita kanta da bango kafin ta daka musu wata uwar tsawa. Kai! A razana suka juyo, dan dama jininsu a jijiyoyi yake. Kowaccensu ta san masifar Zina, dan dai umarnin Fulani babu wanda ya isa ya ƙetare shi. Dukawa suka yi har ƙasa suna kwasar gaisuwa. Me kuke yi a nan? Wani irin rashin hankali ne wannan? Duk da yadda take jin jikinta ba daidai ba, hakan bai hana ta rufe su da masifa ba. Yar babbar cikinsu ce ta duka har ƙasa ta ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Umarni Fulani ta ba mu akan mu zo mu gyara zaman falon saboda nan da sati 2 Juwairiya za ta haihu don a ƙara samun wurin don 'yan barka." Wani wawan tsaki Zina ta ja. "Akan wane dalili za a juyar min da zaman falo na? Na ga dai ba a falon ita Juwairiya take kwana ba balle a ce a nan 'yan barkar za su zauna. Ke uban 'yan barkar ma. Yo cikin shege har wasu masu taya murna suke zuwa? Dan da za su taimaki kansu su murƙushe shege ya mutu kowa ya huta sun huta da su ma kunyar duniya. Dalla malamai ku fice min daga ɓangare, kuma idan kun je wajen Fulani ku ce ni Zina ne na hana ɓata min shirin falo na. Yanda yake haka nake son abuna." Babu wacce ta yi musu suka miƙe da niyyar fita falon ta sake kiransu. "Me kuke nufi? Ni zan bi kujerun ina gyarawa ko kuwa?" Da hanzari suka dawo cikin falon kafin ta juya ta koma cikin ɗaki sai ga Juwairiya ta fito da ciki rukun-rukun kamar ka ce ma cikin nan kula ya ce maka cacas. "Ɗan nawa kike cewa zaki murƙushe ya mutu Zina?" Abinda Juwairiya ta furta kenan tana tsare ta da idanun tuhuma. "Idan an murƙushe shi ya mutun fa? Ba taimaka mishi aka yi ba akan yayi rayuwar baƙin ciki, kuma ni na taɓa ɗan shege? Ba da ni ba wallahi. Ko ku dai da kuka ƙunsa abun kunyar ku za ku kashe abunku yarinya." Daga haka ta shige ɗaki ta rufe don ma kar Juwairiya ta biyo ta cikin ɗaki. Dan ba wai ƙarfin yin faɗa gare ta ba. Sai can anjima ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. A hankali ta tashi ta buɗe. Ta zo juyowa wani irin jiri ya kwashe ta, bata san lokacin da ta zube a ƙasa ba. Da hanzari Yarima ya ɗauke ta sai mota, dan bai jin zai iya jira wai har sai ya kira likita ya zo. Tunda suka dawo ya lura bata lafiya, amma kullum cikin gardama take mashi ita lafiyar ta lau. A gaggauce aka karɓi Zina kafin suka shiga bata taimakon gaggawa. Ba a fi minti 15 ba likitan ya fito yana murmushi akan fuskar shi. Magana ya mishi akan su je ofis kafin Bilal ya bi shi a baya jikin shi babu inda baya rawa. Zama ya yi kafin shi ma da ƙyar ya samu ya zauna, don ji yake kamar a ce mishi ar ya ruga. Miƙo mishi hannu likita ya kafin ya ce, "Ina taya ka murna Yarima. Matarka tana ɗauke da cikin wata ɗaya. Cikin yaro ne sosai sai yasa take jin kasala da kuma jiri-jiri haka. Dan Allah a kiyaye kar wani abin tashin hankali ya faru da ita, dan bai zama lallai cikin ya zauna ba tunda bai yi girman a zo a gani ba." Shi dai Yarima kallon shi kawai yake yana bayani, amma tun lokacin da ya ji wai Zina na da ciki wata ɗaya, ya ji gaba ɗaya ƙwaƙwalwar kanshi ta daina aiki. Gani yake kamar wasa yake mishi. "Doctor, dan Allah da gaske kake?" Wata irin dariya ce ta subuce mashi lokacin da doctor ɗin ya yi nodding kanshi alamar eh da gaske yake. A hanzarce ya miƙe. "Zan iya ganin ta dan Allah?" Tunda yake a rayuwa bai taɓa jin farin ciki irin na yau ba. A tunanin shi tunda Gimbiya ta bar duniya babu wani abu da zai ƙara saka shi farin ciki, ashe ba haka ba ne. Ban san ko ta farka ba, amma ko tana baccin zaka iya ganin ta ba matsala. Daga kai kawai Yarima yayi har ya je bakin ƙofa ya dawo kuma yana kallon likita. Dan Allah alfarma ɗaya nake so na roƙe ka. Da mamaki likitan ya kalle shi. "Alfarmar me kuma Yarima?" Kallon shi Yarima ya a hankali ya furta, "Kar wanda ya san da zancen cikin nan, har ita mai cikin, ya zamana daga ni sai kai sai Allah." Sai yanzu ya tuna dole ya danna farin cikin shi don ya samu yaron cikin Zina ya tsira da ran shi. Dan ya tabbata ko a mafarki Fulani ta ga cewar Zina na da ciki, babu makawa sai ta raba ta da shi.
Ba zai faɗa ma Zina ba saboda ya santa da masifar tsiya, suna iya tana faɗa da Juwairiya ta ce ita ma cikin ne da ita. To shikenan, ba damuwa insha Allah. Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin ba tare da ya ƙara furta komai ba. Ya kusan minti 10 bakin ɗakin da aka kwantar da Zina yana tunanin yadda zai danna farin cikin shi idan ya ganta. Amma dole ya hakan don ya tseratar da rayuwar gudan jinin shi. A hankali ya buɗe ɗakin kafin ya shiga. Ganinta ya yi zaune kan gadon tana kallon hannunta, da alama mamaki take yadda aka ta zo asibiti. Tana ganin shi ta miƙe, "Yau Yarima, halan faɗuwa ne ka kawo ni nan? Ni kam yanzu." Bata ida ba ta ji ya rungume ta tsam cikin jikin shi. A hankali ta ji ɗigar hawaye saman bayanta. Dan raba jikinsu ta yi tana kallon shi. "Yarima, lafiya? Ko har mai cikin ka ta haihu shine ake kukan murna?" Yar dariya ya kafin ya ce, "Allah Bulbul, wata rani da kaina zan zane ki ba sai na saka Badar ba. Kin cika jan faɗa da yawa, mu je gida ni kam." Daga lokacin Yarima ya koma ba shi da aiki sai kula da Zina. Ko zuwa gaishe da Fulani ya hana ta, dan gani yake kallo ɗaya Fulani za ta mata ta san da halin da take ciki. Shi kuma ya fi gane masai ma idan cikin ya fara girma shine babu yanda za a yi da shi. Duk maitar mutum dole ya bari sai an haife shi. Ya zama na ko ina zai je suna tare, idan ma gadin zai je haka. Komawa ya yi ma bai wani cika fita ba, idan akwai abin da zai yi mai muhimmanci shine Ismail zai zo har gida ya same shi. Ana cikin sati na biyu ne suna bacci Yarima ya ji an kwankwasa ƙofar falon gaba ɗaya. Da mamaki suka haɗa ido da Zina, wacce ita ma ta farka tsabar yadda ake dukan ƙofar ba da wasan yara ba. Hannun shi cikin nata suka fita daga ɗakin kafin ya buɗe ƙofar. Fulani suka gani tsaye, hankalinta in ya kai dubu ya tashi. Kallon su ta yi rai a ɓace kafin ta kalli hannuwansu da ke haɗe. Ba su yi tsammani ba suka ji ta saka hannu ta buge hannuwansu sun rabu. "Yadda na raba hannayenku a yanzu, ku jira rabuwarku." Fu ta wuce ɗakin Juwairiya wadda sai yanzu suke jiyo ihun ta kamar ranta zai fita. Zina dai da Bilal kallon kallo suka yi kafin suka juya suka koma ɗaki suka bar masu ƙofar a buɗe. Amma fa Zina ta sha jinin jikinta don yanayin da ta ga Fulani ba ƙaramin ba ta tsoro yayi ba. Yarima kam ko a jikin shi, don shi ya san wace ce Fulani. Ko da suka koma ɗaki, Zina na jin lokacin da suka fita da Juwairiya da ke ta faman ihu tana kuka. Kallon shi ta yi, idanunta suka kawo ruwa. "Kaga Yarima, bai kamata a ce Juwairiya za ta haihu ba ka je ba. Na san asibiti za su kai ta. Ka bi su, kar kai wani laifin kuma ka ji." Duk yadda ta so daurewa, hannayenta sai da suka yaudare hawayenta sai da suka yaudare ta. A hankali Yarima ya durƙuso ya rungume ta. A hankali yake fatan bayanta, ya san tsoro take ji a ce yaron cikin Juwairiya nashi ne. Shi ma tsoro yake idan aka yi DNA test ɗin nan a gano ɗan shi ne. "Ki yi haƙuri Bulbul, ki yafe mun, kin ji?" Bata iya magana sai dai hawaye. Shi ma Yarima ji yayi ina ma a ce zai iya kukan, da komai zai fi zuwa mashi da sauƙi. Da ƙyar Yarima ya lallaɓa Zina ya samu ta yi bacci. Shi kuma yanda ya ga rana haka ya ga dare. Da farar safiya tun kafin su tashi aka aiko musu da kuyanga. Sako daga Fulani: Allah ya sauƙi Juwairiya lafiya, ta haifi yaro santalele mai kama da uban shi. Yanda ka san ganga haka ƙirjin Zina da Bilal suka buga a tare. A hankali Yarima ya fita daga ɗakin ya kori kuyangar kuma ya ce kar ta kuskura ya ƙara ganin wata kuyanga ɓangaren shi. Duk yadda ya so daurewa sai da ya yi breaking down. Kuka ya fara a hankali yana zaune ga ya haɗa kai da gwiwa. "Yanzu Bulbul ya zan yi? Tsoro nake ji." Cike da ƙwarin gwiwa Zina ta ɗago da fuskar shi tana girgiza mashi kai. "Haba Yarima, kai fa jinin sarauta ne, kuma ba a san ɗan sarauta da ragganci ba. Babu abin da za ka yi sai ka je ka yi DNA test ɗin nan. Idan ɗanka ne, haka Allah ya rubuto, dole mu ɗauki ƙaddara kuma ka aure mu mu zauna tare. Idan ba naka ba ne kuma sai mu jira mu ga yadda Allah zai yi da mu. Ka daina kuka kaji, Allah yana tare da mu." Ko da Yarima ya yi wanka ya shirya, Zina tana kusa da shi, ita ta saka mishi hula kafin ta mishi murmushin ƙarfin hali. "Ka saki ranka mana Yarima, Fulani na ganin ka cikin ɓacin rai, tabbas burinta ya cika. Kuma ka san abin da zai biyo baya in har ta lura kana da rauni akan al'amarin. DNA test ɗin ma sai ta ce bata yarda ai ba. Ka je a matsayin ɗan sarautar ka kaji." Da murmushi yayi, ɗan murmushi yayi kafin ya runguma Zina. "Ina son ki Bulbul, Allah ya kare min ku." Ɗagowa ta daga saman ƙirjin shi, "Mu kuma, ni da wa?" Dariya ya kafin ya ɗan lakaci hancinta.
Ke da duk wani mai suna tsakani da Allah. Fita ya ɗakin yana jin ta tana faɗin, za ma ka dawo ne ka same ni Yarima. Ai Juwairiya ma son ka take, har ita kenan ko? Dariya kawai yayi ya fice daga ɗakin. Direct ɓangaren Fulani ya nufa. Dan ya san an maido su gida. Kiran Ismail yayi a waya. Ismail, yarinyar nan ta haihu fa. Jiya da daddare. Ismail bacci yake amma bai san lokacin da ya buɗe ido ba. Ka ce ta haihu kan bala'in. Bilal, ka san me za a yi? Bari in zo. Kar ka je ka ce a baka yaro za ka je DNA a laƙa maka wani sharri, dan ban yarda da Fulani ba. Cak Yarima ya tsaya dan ya san kan DNA test ɗin nan babu abin da Fulani ba za ta iya yi ba. Ko da kuwa ta san cewar ɗan nashi ne, sai ta ƙi yarda don kawai ta nuna isarta. Juyowa ya nufi ɓangaren shi. Bari na zo na ɗauke ka Ismail. Dan Allah ka shirya, kuma sai mu yi shawarar asibitin da za mu je ko? Dan ni ban san mu je ko inda aka san daga inda muke ma. Babu abin da ba za ta iya ba. Ismail ne ya miƙe daga kan gadon. To kafin ka iso na san na yi wanka. Daga haka suka kashe wayar. Yarima zuciyar shi saman akaifa yake tuƙi. Kwata-kwata ma mantawa yayi ya faɗa ma Zina cewar zai je gidan su Ismail. Ya san ma ba fita za ta yi ba daga ɓangaren su, tunda tun ranar da ya kai ta asibiti bata ƙara barin ɗakin ta ba ma. Jiran da ya ma Ismail bai fi na minti 5 ba. Amma duk da haka jin shi yake tamkar saman ƙaya yake. Da ƙyar Ismail ya lallaɓa shi suka ci abinci kafin ya kalle shi. Yanzu Ismail, wani asibiti kake tunanin zan ɗauki yaron nan in kai shi? Ni fa duk asibitocin Katsina ma ji nake ban yarda da su ba. Ɗan jim Ismail yana kallon shi. Ni abin da nake so ka gane shi ne matar nan duk inda kake tunanin makirci wallahi ta wuce nan. Na lura kai sai ka riƙa wani sako-sako da lamarinta ko? Ran da za ta ruguzo maka wani aikin wallahi ba za ka gane ta ba. Yanzu mu je, akwai wani asibitin da na sani a Ɓatagarawa. Can cikin Ɓatagarawa ma yake, ba kowa ya san da shi ba. In dai bata cika annamimiya ba, ba za ta taɓa sanin akwai asibiti a wajen ba, balle ta ce a canza mata sakamako. Yar dariya Yarima ya kafin ya kaɗa sitiyarin mota suka nufi hanyar Ɓatagarawa. Saƙo ya tura ma Zina akan ta samu ta ci wani abinci kafin ya dawo, zai taho mata da abinci mai kyau. Bata yi reply ba sai ya yi tunanin ko tana barci. A hanya Ismail sai da ya mashi faɗa akan shi wani ganganci ya ja mashi shiga gonar Fulani, abin da ma ba halin shi ba balle a ce Allah ne ya kama shi. Can kuma ya juyo cike da kai da takaici ya kai mishi duka a hannu. Dan ubanka ai kai ka ja ma kanka, Allah ya sa ɗan ba naka ba ne ba, in ba haka ba wallahi jaraba kai ta gano. Shi faɗan da Ismail ɗin ma yake mishi dariya yake bashi. A ɓangaren Zina kuwa, ganin an daɗe da labarin Yarima, an daɗe ba labarin Yarima kuma bata ji shigowar bayi ba yasa ta shiga kicin ta dafa indomi. Dan ba ƙaramar yunwa take ji ba. A daddafe ta ci indomi kafin ta ce bari ta je ta shiga ta yi wanka. Har ta yi niyyar shiga ɗakin ta, ta ce bari ta shiga na Yarima yanda idan ta gama za ta gyara ɗakin. Tunda ta fara ciwon nan shi yake gyara ɗakin. Duk da dai shi a wurin shi gyara ne, ita ko jagwalgwalo take gani. Tana cikin gyaran ɗakin ta ji kamar motsin mutum, sai ta saka ma ranta wataƙila baiwa ce aka aiko ɗaukar kaya a ɗakin Juwairiya ko wani abu. Kayan da ta cire ta shiga wanka, ko da ta fito cikin ɗakin ta shirya ta saka kaya, don dama tana da kaya a ɗakin shi, kusan rabin kayanta ma sun dawo nan yanzu. Ji ta yi jikinta ya mata ƙarfi ba laifi ko kaɗan, bata bari haihuwar Juwairiya ta sakar mata da wata damuwa ba, dan ta saka ma ranta duk da abin da ya faru to tabbas haka Allah ya rubuta mata, babu yanda za ta iya, dole ta haƙura. Tasbihi take yi cikin zuciyarta a hankali kafin ta gyara falon har kicin ta wuce ɗakinta. A cewarta idan ta gama sai ta yi bacci kafin Yarima ya dawo. Tana shiga ɗaki wani irin turus ta yi ganin jariri tsakiyar gadonta. Gabanta ne ya faɗi don ta san wannan yana nufin abu biyu, ko dai cin fuska a nuna mata ita ba ta da ɗa, ko kuma wata ƙullalliyar aka ƙulla. Tafiya ta fara gabanta na faɗi, zuciyarta kuma cike da take da faɗin sunayen Allah wanda jero su kawai take ba tare da ta san wanda take furtawa. Har ta kai bakin gadon kafin ta taɓa yaron ta ji an banko ƙofa an shigo. Juwairiya ce tsaye da bayi biyu a bayanta. Kallon banza ta wurga mata kafin ta ce, malama lafiya kika aiko a kawo miki yaro na kusan awa 2 shiru? Ki bani abuna tunda ba ke kika haifa min shi ba. Ita zai Zina jikinta duk ya gama mutuwa. Ko da Juwairiya ta zo za ta wuce ta ta ɗauki yaron, bata ce komai ba sai ma matsawa da ta yi ta bata wuri. Juwairiya na ɗaukan yaron ta ji shi jingim. Kamar za ta shiɗe haka ta kai hannu saman hancin shi ta ji ɗif.
Hannu ta ɗora saman ƙirjin yaro, shi ma shiru, babu wani motsi. Sai lokacin ta lura da yadda jikin shi yayi sanyi, fatar shi ta fara komawa ta ƙanƙara ƙanƙara. Wani ihu ta saki tana faɗawa kan gadon daga ita har yaron. Na shiga uku ni Juwairiya, jama'a ta kashe min yaro, kalli. Miƙa wa bayan nan biyu ta yi yaron tana jiran ta ji sun ce mata bai mutu ba. Yar dattijuwar ce ta girgiza kai tana faɗin, Allah kuma ya karɓi abin shi. Sai dai a tare na gaba. Wani irin kuka Juwairiya ta yi tana cakumo wuyan Zina. Wallahi baki isa ba, wallahi ba za ki kashe man yaro ba ke kirayu. Dama kin ce gara mu murƙushe shi ya mutu ko? Wallahi sai kin biya ni ɗana, na rantsi da Allah ba zan yadda ba. Kuka take kamar ranta zai fito, bata taɓa tunanin za ta so abu kamar yadda take son yaron nan ba. Tunda ta haife shi ta saka idonta a kan shi, ta ji ita in dai za a bar ta da shi to wallahi har Yariman ta haƙura da shi. Kafin ka ce kwabo sai ga Fulani ta shigo ɗakin. Baiwar ta je ta kira ta. Gani yadda Juwairiya ke riƙe da Zina tana wani irin gunjin kuka. Karɓan yaron da har yanzu yake hannun wannan baiwar ta yi. Duba shi ta yi ta ga da gasken gaske fa ya mutu. Duk abin nan da ake yi in banda inna lillahi babu abin da labban Zina ke furta. Gaba ɗaya duk wani abu da ke motsi a jikinta ya tsaya cak. Kallon su kawai take suna magana kamar wasu butun butumai. Fulani ce ta tako inda Zina take ta zara hannun Juwairiya daga wuyanta. Sakarta Juwairiya, bar kuka kin ji. Tabbas dole hukunci ya hau kanta. Na ɗauka lokacin da kika zo kika faɗa min cewar ta ce mu murƙushe shi ya mutu wasa ne abin. Ashe da gaske take yi. Bar kuka Juwairiya, ku wuce man da ita ɓangare na. Juyawa ta yi ta kalli Zina wacce har yanzu bakinta bai bar furta inna lillahi ba. Da ƙyar wasu daga cikin bayan da Gimbiya ta zo da su suka ja hannun Juwairiya daga wuyan Zina kafin suka yi waje da ita. Gab da Zina ta zo tana kallon ta, kin kashe shi don kar a je a yi DNA test ya tabbata ɗan Yarima don kar uwar shi ta aure shi ko? Ki tabbatar ki ma sai hukunci ya hau kanki. Ko kallon inda Zina take bata ƙara yi ba, a haka ta fita daga ɗakin baki ɗaya. Sulalewa kawai Zina ta yi ƙasa, amma har yanzu ta rasa abin da yake mata yawo. Kisa suka ce ta haifa. Ta kusa awa zaune kawai ta ƙura ma gaibu ido sai ga Yarima ya shigo da sallamar shi. Ko lokacin da ya shiga Zina ta ɗauka ma saƙo ne da ya shigo Zina ta ɗauka ma saƙo ne daga fadar mai martaba, amma tunda tana ta ɗaga ido ta ga Yarima ne ya shigo fuskar shi cike da murmushi. Da hanzari ya ƙarasa inda take. Kallon shi kawai take yi amma ko ƙyaftawa ta kasa yi. Ɗago ta yi daga inda take kafin ya maida su kan gado. Hannu ya sa ya zagayo ta har jikin shi. Shi duk a tunanin shi ma saboda haihuwar Juwairiya ne ya sa ta zama haka. Bulbul, ki yi haƙuri don Allah ki yafe mun kin ji. Mun je mun dubo asibitin da za mu iya yarda da shi ne sai ya sa na daɗe. Yanzu kuma ina dawowa nan na yi don na ga ko kin ci abinci. Tsaida shi ta yi kafin ya ida maganar shi. Ya mutu. Yaron ya mutu Yarima. Sun ce ni na kashe shi. Cikin ɗaki na aka samu gawar shi. Sai a lokacin ta ji wasu zafafan hawaye na zubo mata, sannan kuma ta ji kamar ana babbaka ma zuciyarta wuta. Ya mutu kuma? Mamaki, fargaba da tsoro ne suka yi ma zuciyar shi dirar mikiya. Yarima, wallahi ban kashe maka ɗa ba. Don Allah ko kai kaɗai ne ka yarda da ni. Wallahi tallahi ni ban ma san yana cikin ɗakina ba. Yarima, ban kashe maka yaro ba. Kuka take kamar ranta zai fita. Komai na duniyar ta ya tsaya cak, bata san inda za ta tsoma ranta ba.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.